Assalamu alaikum. Mai saurare, ka daure ka danna mana alamar subscribe, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa ingantattu a harshen Hausa. Ba tare da mun ɓata maka wani lokaci ba, za mu tsunduma a cikin labaran namu da muke tafe da shi a yanzu, inda za ka ji cewar ƙungiyar Barcelona ta tuntuɓi wakilin ɗan wasan gaba na ƙungiyar Athletic Bilbao, Nico Williams, a cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan na ƙasar Sipaniya mai shekaru 21 ya kasance babban ɗan wasa a gasar La Liga a kakar wasa ta bana, kuma kwantaraginsa zai ƙare da ƙungiyar ta Athletic Bilbao a bazara mai zuwa. Barcelona na yunƙurin ɗaukar shi a kyauta idan har kwantaragin nasa ya ƙare. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico ta ci gaba da shirya yadda ɗan wasan zai ƙara tsawaita kwantaraginsa a ƙungiyar, a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin ƙara masa albashi mai tsoka. Amma rahotanni na baya-bayan nan na nuna cewa ƙungiyar Barcelona na zawarcin ɗan wasan, yayin da ita ma abokiyar hamayyar Barcelona, Real Madrid ɗin, a baya aka bayyana ta yi zawarcin ɗan wasan. Haka zalika, jaridar Sport ta yi iƙirarin cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain na ƙurewa lokacin da za ta sake sabunta kwangilar ɗan wasan gabanta Kylian Mbappe, yayin da wa'adinsa zai ƙare a bazara. Rahoton ya ci gaba da cewa Real Madrid dai na fatan za ta ɗauke shi a kyauta, kuma za ta iya fara tattaunawa da ɗan wasan a watan Janairu, amma ƙungiyar Paris Saint-Germain na son ya ƙulla wani sabon kwantaragi da ƙungiyar. Rahoton ya ci gaba da cewa Paris Saint-Germain na shirin bashi kwantaragi a mako mai zuwa, ko da yake sai idan ɗan wasan na ƙasar Faransa ya amince da ƙarin kwantaragin da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ke so ya yi mata. Wasu rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Bayern Munich suna son ɗauko ɗan wasan Bayer Leverkusen, cewar jaridar Mundo Deportivo. Rahoton ya ci gaba da cewa Witsel mai shekaru 20 ya kasance ɗaya daga cikin mafi kyawun matasan 'yan wasa a Turai, kuma ya zura ƙwallaye uku da kuma taimakawa aka zura ƙwallaye huɗu a wasanni 10 da ya buga a dukkanin gasa a wannan kakar wasan nan. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan na ƙasar Jamus yana da kwantaragi da ƙungiyarsa ta Bayer Leverkusen wanda zai ƙare a shekarar 2027. Amma wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar ta Bayer Leverkusen na iya siyar da ɗan wasan muddin idan za ta ga kuɗi aƙalla euro miliyan 100. Rahoton ya ci gaba da cewa a bayyane yake wannan kuɗin yana da wuyar samu ga ƙungiyar ta Barcelona idan aka yi la'akari da ƙarancin kuɗi da ƙungiyar take fuskanta. Amma ƙungiyar Bayern Munich idan tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan ka iya biyan wannan kuɗin, kuma hakan zai ba ta damar ƙara ƙarfafa ƙungiyarta idan aka yi duba da ɗan wasan tsakiyar da take da shi wanda yake matuƙar nuna hazaƙa, wato Jamal Musiala. Har ila yau da jaridar Mundo Deportivo ta ba da haske game da shirye-shiryen Barcelona na kasuwar musayar 'yan wasa ta bazarar shekarar 2024, inda ɗan wasan gaba wanda yake taka leda a ƙungiyar Athletico Paranaense mai shekaru 18, Vitor Roque, ake kyautata zaton zai dawo ƙungiyar tasa ta Barcelona. Rahoton ya ci gaba da cewa Barcelona na shirin kasancewa cikin mafi kyawun ƙungiyoyi a kakar wasa mai zuwa idan har ƙungiyar ta ɗauki ɗan wasan baya na dama da kuma ƙarin ɗan wasan tsakiya a kakar wasa mai zuwa ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Rahoton ya ci gaba da cewa Joao Cancelo ya burge shugabannin ƙungiyar. Ɗan wasan baya na daman ya koma ƙungiyar Barcelona ne a matsayin aro daga ƙungiyar Manchester City, kuma zuwa yanzu ɗan wasan ya zura ƙwallaye biyu a raga kuma ya taimaka aka zura ƙwallo ɗaya a wasanni shida na gasar La Liga da ya buga, kuma ƙungiyar ta Barcelona na son siyan shi na dindindin, ko da kuwa hakan zai sa ta kashe aƙalla euro miliyan 20 wurin ɗaukar ɗan wasan. Shirin Barcelona na gaba bayan ɗan wasa Vitor Roque da Joao Cancelo ya kasance Sergino Dest. Rahoton ya ci gaba da cewa Sergino Dest ya kasance yana zaman aro a ƙungiyar PSV ta ƙasar Netherlands, amma ana iya dawo da shi a ƙungiyar domin Sergi Roberto ana sa ran zai fice daga ƙungiyar a ƙarshen kakar wasannin nan da muke ciki. A ɓangaren bayan hagu kuma, Marcos Alonso zai iya barin ƙungiyar a matsayin wakili na kyauta, amma kuma Alex Bailey wanda ke zaman aro a ƙungiyar Levante ana iya amfani da shi a madadin Marcos Alonso, kuma shi ne zai rinƙa Maye gurbin Alejandro Balde idan buƙatar hakan ta taso a ƙungiyar ta Barcelona. Rahoton ya ci gaba da cewa babban ɗan wasan tsakiyar da Barcelona za ta yi zawarci shine Joshua Kimmich na ƙungiyar Bayern Munich, duk da ana kimanta ɗan wasan mai shekaru 28 akan Euro miliyan 100, kuma kwantaraginsa zai ƙare a shekarar 2025 da ƙungiyar ta Barcelona. Har wa yau dai, ana ganin Guido Rodriguez na ƙungiyar Real Betis a matsayin zaɓi mafi cancanta ga ƙungiyar Barcelona, yayin da Arthur Vermeeren na ƙungiyar Royal Antwerp shi ma ƙungiyar ta Barcelona take la'akari da shi. Rahoton ya ci gaba cewa ƙungiyar Barcelona tana shirin ɗaukar ɗan wasan da ta ɗauko aro daga ƙungiyar Atlético Madrid, wato Joao Felix, na dindindin, duk da buƙatar Atlético Madrid ɗin na son biyan Euro miliyan 80 akan ɗan wasan. Har ila yau, jaridar Mirror ta rahoto cewa Liverpool na sa ido kan ɗan wasan gaban Bayern Munich Leroy Sane. Ƙungiyar tana kallon Sane mai shekaru 27 a matsayin wanda zai maye gurbin Mohamed Salah, wanda yake samun sha'awa daga ƙungiyar Saudi Arabia. Rahoton ya ci gaba da cewa Liverpool ta yi watsi da tayin kusan fam miliyan 150 wanda aka yi akan Mohamed Salah kafin a rufe kasuwar saye da sayarwa ta 'yan wasa a bazara. Amma hakan ba zai dakatar da ƙoƙarin ƙungiyar Al Ittihad na son ɗaukar Mohamed Salah ba. Rahoton ya ci gaba cewa ta ɓangaren Liverpool kuma ba ta son rasa ɗan wasan na ƙasar Egypt ɗin, kuma akwai tabbacin cewa maƙudan kuɗaɗen da ƙungiyar za ta samu idan ta sayar da ɗan wasan da zai cika shekaru 32 kafin a fara kakar wasa mai zuwa zai ba su damar kawo ɗan wasan da zai maye gurbinsa. Rahoton ya ci gaba da cewa Liverpool za ta yi shirin karya tarihin cinikin 'yan wasa na ƙungiyar wanda ta kafa a lokacin da ta sayi Darwin Nunez daga ƙungiyar Benfica a kan fam miliyan 80 domin dawo da Sane gasar Premier League ɗin. Ɗan wasan na ƙasar Jamus ya yi suna tare da ƙungiyar Manchester City kafin ya koma ƙungiyar Bayern Munich. Kuma Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa ƙungiyar Bayern Munich za ta yi duk abin da za ta iya don ci gaba da riƙe Sane, kuma za ta yi ƙoƙarin ganin Sane ya ƙara mata sabon kwantaragi kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Rahoton ya ci gaba cewa a wani ɓangaren kuma, a makon da ya gabata daraktan wasanni na ƙungiyar Bayern Munich ya tabbatar da cewa za su fara tattaunawa da Sane a 'yan makonni masu zuwa don tsawaita kwantaraginsa. Kuma wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid na kallon halin da Sane ke ciki, amma sun fi shagaltuwa da sayan Kylian Mbappe ko kuma Erling Haaland. Haka zalika, Vinicius Junior ya ce, "Na yi wa mahaifina alkawari akan barin ƙungiyar Real Madrid." Ɗan wasan da yake magana a cikin hirar da aka yi da shi a baya-bayan nan, Vinicius Junior ya bayyana kulob ɗaya tilo da zai iya komawa idan ya bar ƙungiyar Real Madrid. Vinicius ya ce, "Ina tsammanin zan iya zama a ƙungiyar Real Madrid gaba ɗaya rayuwata, amma dole za ni koma ƙungiyata ta yarinta, wato Flamengo. Na yi wa mahaifina alkawari zan koma ƙungiyar wata rana, kuma ya zama dole in cika wannan alkawarin." Ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin ya bar ƙungiyar Flamengo zuwa ƙungiyar Real Madrid ta ƙasar Sipaniya yana da shekaru 18 kacal. Ƙungiyar Real Madrid dai ta biya Euro miliyan 45 a kan ɗan wasan a lokacin da ta ɗauke sa. Rahoton ya ci gaba cewa a cikin shekaru 5 da Vinicius ya yi a ƙungiyar ta Bernabeu, Vinicius ya zura ƙwallaye 65 a raga, sannan kuma ya ba da taimakon ƙwallaye 62 aka zura a wasanni 232 da ya buga wa ƙungiyar Los Blancos ɗin, ciki har da ƙwallon da ya zura a gasar cin kofin duniya a wasan ƙarshe inda ƙungiyar Real Madrid ta doke ƙungiyar Liverpool da ci ɗaya mai ban haushi. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan yana da shekaru 23 ne kacal, kuma har yanzu yana da damar buga wasan ƙwallo na shekaru 10 masu zuwa, amma kammala aikinsa na ƙwallon ƙafa a kulob ɗin yarinta zai zama babban burinsa da yake son cimmawa. Har ila yau, wasu rahotanni sun bayyana cewa kocin ƙungiyar Tottenham Postecoglou zai yi ƙoƙarin sake haɗuwa da tsohon ɗan wasan shi Jota ta hanyar ɗaukar ɗan wasan aro daga ƙungiyar Al Ittihad a watan Janairu. Jota mai shekaru 24 ya kasance ɗaya daga cikin taurarin ƙungiyar Celtic lokacin da Postecoglou yake horar da ƙungiyar, inda ya zura ƙwallaye 21 a wasanni 62 da ya buga. Bayan ƙungiyar ta Celtic ta ɗauko shi daga ƙungiyar Benfica a matsayin aro kafin daga baya Celtic ta ɗauke sa na dindindin. Haka zalika, jaridar Sun ta ba da rahoton cewa ɗan wasan Manchester United wanda yake zaman aro a ƙungiyar Getafe, Mason Greenwood baya son komawa Manchester United, kuma yana fatan ya mayar da zaman aron da yake yi a ƙungiyar Getafe zuwa na dindindin. Rahoton ya ci gaba da cewa Greenwood ya ci ƙwallonsa ta farko a gasar La Liga a wasan da ƙungiyar Getafe ta tashi ci 2-2 tsakaninta da ƙungiyar Celta Vigo. Kuma ƙwallon ta kasance ita ce ƙwallonsa ta farko da ya zura tun watan Janairun shekarar 2022 bayan dakatarwar da aka yi masa na tsawon watanni a ƙungiyar ta Manchester United sakamakon zargin yunƙurin fyaɗe da ake zarginsa da shi. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Manchester United ta yi niyyar sake shigar da Greenwood cikin tawagar farko, amma ta kasa bayan da magoya bayan ƙungiyar suka mayar da martani akan rashin dacewar lamarin. Ba lalle rahoton ya ci gaba da cewa hakan yake nuna ba lalle ne ɗan wasan mai shekaru 22 ya samu damar komawa Old Trafford ba, kuma zuwa yanzu yana tunanin tsawaita zamansa a ƙungiyar ta Getafe zuwa na dindindin. Haka zalika, jaridar Diario Sport ta ce ƙungiyar Barcelona na sa ido kan halin da ɗan wasan gaban ƙungiyar Manchester United Jadon Sancho yake ciki. Rahoton ya ci gaba da cewa Sancho ya ƙarar da lokacin da ya kamata ya nemi afuwar Erik ten Hag, kuma tabbas aikinsa a ƙungiyar Old Trafford ya riga ya ƙare, a cewar jaridar ESPN. Rahoton ya ci gaba cewa har yanzu Sancho bai ce uffan ba bayan da ya fito fili ya yi iƙirarin cewa Erik ten Hag ya yi ƙarya game da dalilin da suka sa aka cire shi daga cikin ƙungiyar da ta tunkari ƙungiyar Arsenal a wasan da suka yi rashin nasara da ci 3-1 a hannun Arsenal. Rahoton ya ci gaba da cewa Barcelona na ci gaba da bin diddigin Sancho, kuma wakilan ɗan wasan sun tuntuɓi ƙungiyar Barcelona, amma sun fahimci cewa ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya ba ta wani yunƙurin ɗaukar ɗan wasan a watan Janairu, sai dai ko a kakar wasa mai zuwa. Amma ƙungiyar Juventus da tsohon kulob ɗin ɗan wasan, wato Borussia Dortmund, a shirye suke su ɗauki ɗan wasan a matsayin aro na watanni 6. Haka zalika, jaridar Insider Football ta rahoto cewa Manchester United ta bayyana adadin 'yan wasan da za ta ɗauka nan da wasu watanni masu zuwa. Cikin 'yan wasan akwai ɗan wasan gaba na ƙungiyar Brighton Evan Ferguson, wanda ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan. Ɗan wasan mai shekaru 18 ana ɗaukar sa a matsayin babban ɗan wasa mai hazaƙa, kuma kuɗi kusan euro miliyan 100 ya isa ya shawo kan ƙungiyar Brighton ta rabu da ɗan wasan. A ɓangaren tsaron baya kuma akwai 'yan wasa biyu daga ƙungiyar Bayer Leverkusen da ƙungiyar Manchester United ke nema, da suka haɗa da Jeremy Frimpong da Edmond Tapsoba. Haka kuma ƙungiyar za ta mayar da yarjejeniyar aro ta ɗan wasan Fiorentina Sofyan Amrabat na dindindin. Haka zalika, wasu rahotannin sun bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid Arda Güler na iya kasancewa kan hanyar komawa ƙungiyar AC Milan, cewar jaridar Defensa Central. Rahoton ya ci gaba cewa Arda Güler mai shekaru 18 ya koma ƙungiyar Real Madrid daga ƙungiyar Fenerbahce a lokacin bazara akan euro miliyan sama da 20, amma a lokacin wasannin share fage ɗan wasan ya samu matsalar rauni. Rahoton ya ci gaba cewa an danganta ɗan wasan na ƙasar Turkiyya da koma ƙungiyar AC Milan a baya, yayin da ƙungiyar ta AC Milan ta bayar da tayin euro miliyan 20 idan har ƙungiyar Real Madrid ta yanke shawarar rage asarar da ta yi wajen ɗaukar ɗan wasan. Wasu rahotannin kuma sun bayyana cewa da wuya Real Madrid ta yadda ta siyar da ɗan wasan, duk da watanni kaɗan ne da suka gabata ta biya ƙungiyar Fenerbahce domin ɗaukar ɗan wasan. Haka zalika, wasu rahotannin sun bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Manchester City, Kalvin Phillips, zaɓi ne ga ƙungiyar West Ham a watan Janairu, cewar jaridar Insider Football. Rahoton ya nuna cewa ɗan wasan na Ingila a shirye yake ya bar filin wasa na Etihad bayan da ya kasa shawo kan kocin ƙungiyar Pep Guardiola domin ya ba shi damar ya kasance ɗan wasan yau da kullum a ƙungiyar ta gasar Premier League. Haka zalika, ƙungiyar Arsenal har yanzu tana sa ido kan ɗan wasan ƙungiyar Aston Villa Douglas Luiz, in ji Fabrizio Romano. Ɗan wasan mai shekaru 25 ya kasance yana sha'awar taka leda ƙungiyar Gunners tun lokacin bazarar shekarar 2024, amma ɗan wasan ya ƙara tsawaita kwantaraginsa a ƙungiyar Aston Villa wanda zai ƙare a shekarar 2026. Duk da haka, kulob ɗin na arewacin London ɗin, wato Gunners, na iya yin cuku-cuku domin ganin ta ɗauki ɗan wasan, wato Douglas Luiz. Mai sauraro, shirye-shiryen namu na yau anan za su dakata. Ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai sa ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun ɗora.